بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan shine zamanmu na 24 a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin Al-Irshad fi ma'arifati hujajillahi alal ibad na shehunmu a Shehul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi. Wannan littafi ne, kamar yadda muka sani, da ya wallafa shi akan tarihin rayuwar a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, wanda bamu gushe ba muna babi da fasula da suke bayanin rayuwa da falaloli da manƙabobi irin na Imam Ali alaihi salam, musamman ma fasula da Sheikhul Mufid yake ta ƙullawa yana bayanin yadda Imam Ali alaihi salam ya ba da gudunmawa, wato wajen ba wa addinin Musulunci kariya da kuma taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da yadda Imam Ali alaihi salam ya ringa fitar da ainihin Musulunci kunya a fagagen daga wanda aka yi domin tabbatar da addinin Musulunci a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda a fasalin da ya gabata da wanda ya gabace shi, kusan fasula uku da suka gabata, mun yi magana akan wato yaƙin nan na Ahzab da yadda Imam Ali alaihi salam ya nuna bajinta ya kuma kai makura wajen ƙoƙarin bawa addinin Musulunci kariya da taimakon manzon Allah, wanda shi ma wannan falala ce da yake bantu da ita banda waninsa. Sai zamanto cewa Sheikhul Mufid bayan yaƙin Ahzab ya ƙara ƙulla fasali, wanda shine fasalinmu na yau, wato yaƙin Bani Quraiza. Wannan yaƙi na Bani Quraiza shi kuma ya faru ne wato ainihin bayan da wannan Banu Quraiza ɗin, wannan ƙabila ta Banu Quraiza, suka ainihin yaudara al'ummar musulmi, suka warware alkawarin da yake tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka haɗa kai da kafirai a yaƙin Ahzab da aka yi, yaƙin gwalalo, wanda suka taimaki mushrikai, wato mushrikan Maka, wannan ƙabilu da suka haɗu da mushrikan Maka wajen yaƙar manzo Allah, su ma sun ba da gudunmawarsu bayan akwai alkawari tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma a wannan shekara ta biyar da aka yaƙin Ahzab, sun taimaka su ma wajen ainihin wannan yaƙi na ƙoƙarin kawo ƙarshen addinin Musulunci, wanda Allah bai ba su nasara ba, aka yi nasara a kansu. To wannan ƙabila ta Banu Quraiza su ma Yahudawa ne, kuma su ne ƙarshen kusan ƙabilar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yaƙa daga Yahudawa, wanda manzo Allah ya yaƙe su. To shi ma wannan yaƙi ɗin me yasa aka kawo shi? Shine cewa za a yi bayanin yadda yaƙin ya faru da kuma abin da ya faru a wannan lokaci, da kuma yadda Imam Ali tsira da amincin Allah subhanahu wata'ala ya zamanto nasara ta kasance a hannunsa, wanda wannan manƙaba ce da falala wadda take kusan daidai da sauran falaloli da manƙabobi da suka gabata a sauran fasulan da suka shige da Sheikhul Mufid yake ta ƙulla mana su. To shine a Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alai yake cewa faslun, wato wannan shi ma fasli ne. Yake cewa walamman hazama al-ahzabu wa wallaw anil muslimin ad-dubra amala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala qasdi Bani Quraiza. Yake cewa walamman hazama al-ahzab, yayin da waɗannan rundunoni suka juya suka sha kashi, aka tarwatsa su da taimakon Allah subhanahu wata'ala a yaƙin Ahzabu, Imam Ali alaihi salam ya kashe Amr bin Abdul, aka yi nasara. Wa wallaw anil muslimin ad-dubur, sannan kuma suka ba da baya ga barin musulmai, suka juya, kowanne ya koma yana taɓaɓɓe. Amala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala qasdi Bani Quraiza. A lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara wannan shiri na yaƙar wannan Banu Quraiza, wannan ƙabila ɗin ta Banu Quraiza, domin sun ci amana, sun karya alƙawari da yake tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa anfadha amir al-mu'minin alaihi Ali ibn Abi Talib alaihi salam. A lokacin nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tura Imam Ali alaihi salam ilaihim, zuwa gare su, su Banu Quraiza, fi 30 min al-Khazraj. Fa qala lah, sai manzo Allah ya tura Imam Ali, tare da shi akwai mutum 30 na daga kabilar Banu Khazraj, na mutanen Madina ne su ma Ansaru. Fa qala lah, sai manzo Allah ya ce da Imam Ali: unzur Bani Quraizata hal taraku husunahum. Manzo Allah ya ce ka je ka ga Banu Quraiza sun bar wato wannan gari nasu sun fita ko suna nan, wato sun bar wannan ainihin Husun nasu, qal'arsu, ko suna nan. Falamma sharafa surahum, yayin da Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kusanci wannan ainihin garin nasu da suke zaune, sami aminhumul hajra, sai Imam Ali tsira da amincin Allah ya jiyo wato ainihin hayaniya kaya kaya, wato da tashin sauti, wato suna nan. In ka je bayan gari ka tsaya za ka ringa jiyo hayaniya. To na hayaniyar shine Imam Ali ya jiyo ta a lokacin. Faraja ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa akhbarahu faqal, sai Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ba shi labarin, ya Rasulullah, ga abin da na ji, suna nan. Faqal, sai manzo Allah ya ce da Imam Ali, da'ahum, ka rabu da su, fa inna Allah sayumakkinu minhum, Allah subhanahu wata'ala zai ba da dama wato a kansu su ma. Inna allazi amkanaka min Amr ibn Abd Wud, haƙiƙa wanda ya zamanto shi ya baka dama kai nasara da iko akan Amr dan Abdulwud, wannan mushriki da ka kashe a yaƙin Ahzab, to wanda ya baka dama akan sa, la yakhdhuluk, to wallahi ba zai ainihin taɓar da kai ba, ba zai kunyata ka ba. Ya Ali, kai haƙuri, su ma za mu yi nasara a kansu. Manzo Allah yake faɗa wa Imam Ali. Faqif hatta yajma'a an-nas, faqif, manzo Allah ce to ka je ka tsaya ka jira, hatta yajtami an-nasu ilayk, har mutane su zo su tattaru, sauran mutane su zo su haɗu tare da kai. Wa abshir bi nasrillah, kuma ka yi bishara, ka yi bishara, ka yi farin ciki cewa nasara tana nan, taimakon Allah zai zo. Fa inna Allah, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala, qad nasarani, ai ya taimake ni, bin ru'bi, da ya zamanto ya jefa tsoro a zukatan mushrikai da suka zo yaƙata, min baina yadai masirata shahar, wato ta ɓangare tafiyar shekara ko tafiyar wata ɗaya ta hannun dama, tafiyar wata ɗaya ta hannun dama. Wato Allah ya taimaki manzon Allah da tsoro da ya sanya a cikin zukatan mushrikai da ya tarwatsa su. To wannan Allah subhanahu wataala taimakon nan da ya mun ba zai taɓar da kai ba ya Ali, wannan yaƙin ma za ka yi nasara. Manzo Allah ya Imam Ali alayhi salam alƙawarin nasara. Qala Ali alayhi salam, Imam Ali tsira da wancan Allah subhanahu wataala su tabbata a gare shi ya zantar yake cewa, fastama an-nasu ilayya wasirtu hatta da nautu min surihim. Imam Ali tsira da amincin Allah yake cewa sai mutane suka haɗu, suka zo suka tattaru, wato runduna ta haɗu, shine wato jagora manzo Allah ya sanya shi. Wasirtu, sai kuma na tafi, hatta da nautu min surihim, har na isa wato badala surihim, na isa badala ta garinsu da suke zaune waɗannan Yahuda, tunda suna gefen Madina ne. Fa ashrafu alayhi, Imam Ali tsira da amincin Allah yake cewa sai suka hango ni. Fahina ra'auni, yayin da suka ganni, saha sa'ihun minhu, sai mai shela da kururuwa ya shelanta a cikinsu ya faɗa yake cewa, qad ja'akum qatilu Amr ibn Abdwuddin, haƙiƙa wanda ya kashe Amr dan Abdwud lallai fa yau ya zo muku, shine Ali. Wa qala akharun, sai wani ma ya ƙara faɗa, qad aqbala ilaykum qatilu Amr, to gashi nan ya gabato, ya riske ku, ya zo muku wanda ya kashe Amr dan Abdwud. Wa ja'ala ba'dhum yasihu bi ba'din, sai sashin su ya ringa faɗa ga sashi yana maimaitawa, wa yaquluna zalik, suna maimaita hakan, suna cewa wanda ya kashe Amr ya zo, wanda ya kashe Amr ya zo, ana ta shelanta a cikin gari, wato Ali ya zo. Wa alqallahu fi qulubihim ar-ru'ba, sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, kamar yadda manzo Allah ya Imam Ali alayhi salam bishara cewa Allah yana taimakon sa da tsoro. Imam Ali sai yake cewa wasami rajizan yarjus, sai na ji wato mai waƙa a cikin wato harshe na rajaz yana cewa, qatala aliyun amra, sada aliyun saqra, qasama aliyun zahara, abrama aliyun amra, hataka aliyun satra. Mai waƙa yana faɗa yana cewa to Ali ya kashe, Ali shine wanda ya kashe, Ali ya kashe Amr dan Abdul, Ali ya wato farauto wanda ya kasance ainihin kama a ce mikiya, wanda suna gan shi a matsayin jarumi makashi. Imam Ali tsira da amincin Allah, qasama Ali zahara, Ali ya karya baya, wato ya kuma tabbatar da al'amari na babban al'amari da yadda ya kashe Amru. Imam Ali yake cewa Ali ya ainihin yi fata-fata wato da duk wata sutura Wato ya yi maganin su kenan, ya yi fata-fata da su. Yana yin ishara zuwa ga ainihin bajinta da Imam Ali, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yayi a yaƙin Ahzab. Faqult, sai Imam Ali, tsira da amincin Allah, ya ce yayin da na ji wannan mai waƙa yana faɗa: "Alhamdulillahi alladhi azhara al-islam wa qama ash-shirk." Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, allazi azhara al-islam, wanda ya bayyana musulunci ya ɗaukaka shi, wa qama al-shirk, sannan ya kaskantar da shirka. Wa kana nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala li hina tawajjahtu ila Bani Quraiza. Manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa min yayin da na fuskanci Bani Quraiza ina so in yaƙe su: "Sir ala barakatillah, ka tafi a bisa albarka Allah, wato Allah ya taimake ka ya baka nasara. Fa inna Allah, haƙiƙa Allah, qad wa'adaka ardahum. Allah subhanahu wata'ala, ya Ali, ya yi maka alƙawari zai baka nasara a wannan ƙasar tasu, ya mallaka ma ita, wa diyarahum, da kuma gidajensu, za ka yi nasara ga baki ɗaya. Fasirtu, Imam Ali, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa sai na tafi mustaiqanan li nasrillahi azza wa jal, ina mai samun sakankancewa da na taimakon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya gama taimakon mu. Hatta rakastu rayata fi aslil hisn, har lokacin da na je na ainihin dasa tuta a tsakiyar wato ainihin wannan gari nasu, wannan qal'a tasu, wannan shinge nasu. Fastaqbaluni fi sayasihim, aiko sai suka tarbe ni a cikin wannan ainihin badala da kewaye na garin nan nasu. Ya subuna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inji Imam Ali. Falamma sami'tu sabbahum lah alaihi salam, yayin da na ji zagin su, yadda suke zagin manzon Allah, inji Imam Ali, me ya faru? Karihtu an yasma'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, sai na ƙi, na kyamaci manzo Allah ya ji suna zagin sa, ba na so, saboda soyayya da yadda yake girma manzo Allah. Imam Ali yake sa ban na so manzo Allah ya ji zagin da suke masa. Fa amiltu ala ruju'i ilayhi, sai na ƙoƙarin koma in juya ko za su daina wannan zagin da suke. Fa idha bihi, ashe tintin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad tala'a fanadahum, manzo Allah ya bayyana, ya fito ya tarbe su. Manzo Allah sai ya kwalla musu kira, ya faɗa musu: "Ya ikhwatal qiradati wal khanazir." Manzo Allah yake faɗa musu: ya ku wato ƴan uwan alqirada, wato birrai, wal khanazir, da aladu, alkhinzir. Wannan kamar wani zagi za mu ce, ko kuma kamar wani ainihin nau'i ne na ainihin cin mutunci ga Yahudawa da kuma musulmai suka ringa amfani da shi a wannan lokaci bayan aya ta ainihin 60 a Suratul Ma'ida ta sauka. A ciki da aya Allah subhanahu wata'ala ya siffanta Yahudawa, bayan Allah ya ce ya la'anci Yahudawa, sannan Allah ya bayan ya la'ance su, Allah yake ba da labarin yadda ya sanya wasu suka zama to aladu da kuma alhanzir da kuma birrai. To wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala yake ba da labari, to da Allah ya ce ya mai da Yahuda wasu daga Yahuda ainihin aladu da birrai, to lokacin da ta sauka sai musulmai wannan ayar ta sa suka samu ƙwarin gwiwa, suka dinga ce musu: "Ya ku ƴan uwan aladu." Su Yahudawan da suke yakan musulunci a wannan lokaci na manzo Allah, suna musulmai suka ringa ce musu: "Ya ku ƴan uwan aladu wato da birrai." To lokacin sai suka ringa jin kunya, ransu yana ɓaci, kamar an taɓo musu abin da ba sa so, ana faɗa musu asalin ƴan uwansu. To musulmai da wannan sai suka yi nasara. To manzo Allah da ya zo da wannan harshen shi ma sai ce: "Ya ikhwatal qiradati wal khanazir", ya ku ƴan uwan aladu da alhanzir. Ishara ne zuwa ga faɗin Allah subhanahu wataala: "Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qirada wal khanazir wa abada taghuta ulaika sharru makanan wa adall an sawa'is sabil." Wannan aya ta Suratul Ma'ida, a ainihin aya ta 60. To a wannan lokaci da suka ji manzo Allah ya faɗa musu wannan suna nasu, sai suka ce inna idza, sai manzo Allah ya ce bayan ya kira su ya ce: "Ya ku ƴan uwan birrai da alhanzir, inna idza nazalna bi sahati qaumin, haƙiƙa mu idan muka sauka wato a garin mutane ko a fage nasu, fasa sabahul munzarin." To ainihin Safiya ta waɗanda ya zamanto an gargaɗe su sai ta munana, wato azaba ta sauka a gare su, kamar yadda Allah ya faɗa a wasu ayoyin, fasaha sabahul munzirin, yayin da yake bada labarin halakar da wasu mutane. Faqalu la, sai suka ce da manzo Allah, abin ya dame su da sai manzo Allah ya faɗa musu wannan suna, ya Abul Qasim, ya kai baban Alqasim, alkunyan manzo Allah Abul Qasim, ma kunta jahulan, ba kasance mai yawan jahilci ba, wala sabbaban, ya Rasulullah, ba kasance kana zagi ba. Fastaha ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzo Allah lokacin ya dan ji nauyin abin da suka faɗa masa. Wa raja alqahqara qalilan, sai manzo Allah ya dan koma da baya, qahqara ya koma da baya ba tare da ya juya ba, ya ja baya. An ce a lokacin akwai dan kibiya haka kuma shi hannun manzo Allah sai da ya faɗi. To a lokacin sai manzo Allah ya koma da baya, ya rabu da su. Thumma amara, sai manzo Allah ya umarni, faduribat khaymatun ko faduribat khaymatuhu bi iza'i husunihim, sai aka ainihin kafa masa tantinsa, khaimarsa a kusa da ainihin wannan shingen nasu, wannan gari nasu. Wa aqama an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama muhasiran li Bani Quraizata 25 laila. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya wato ya ainihin yi musu ƙawanya, suka zauna na tsawon kwana 25. Manzo Allah yana wajen wannan gari, wato an tare su, an tsare su kenan, ba shiga ba fita, a musu ƙawanya. Hatta sa'aluhu nuzula ala hukumi Sa'ad ibn Mu'adh. A lokacin suka gaji, sai takura ta sa suka nemi manzo Allah ya zo to a yi sulhu, a cewa a kirawo wani da ake kiransa Sa'ad bin Mu'adh. Wannan Sa'ad dan Mu'adh ɗin ya kasance shugaban kabilar Bani Abdi Sahal. Suka ce ya zamanto ya yi tawassut, wato abinda ake cewa tahkimi, a zo a zauna a yi mufawada, a tattauna, a yi sulhu, a yi yarjejeniya tsakaninsu da shi. Duk hukuncin da shi wannan Sa'adin ya yi, shugaban kabilar Bani Abdi Sahal, to za su yarda da shi. Su Bani Quraiza su suka nemi manzo Allah ya zo ya wannan, manzo Allah ya amince da wannan magana tasu. Aiko da ya zo sai musu hukunci, ya ce: فحكم فيهم سعد بقتل الرجال وسبي الضرار والنساء وقسمة الأموال. Sa'ad da ya zo ce to aka tattauna, sai ya ce to yanzu hukunci shine, ya musu hukunci da qatlin rijal, za a kashe mazajensu, wa sabi dhirari, za kuma a kame yaransu, wan nisa'i, da mata, wa qismatul amwali, a kame dukiyarsu a matsayin ganima. Su suwa? Su waɗanda suka je suka haɗa kai da mushrikai wajen yaƙan manzon Allah, suka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka warware alƙawari da yarjejeniyar da take tsakaninsu. To duk wanda suka shirya wannan rundunar ta yaƙan manzon Allah, su wannan ne hukuncin su. Su suka kawo wanda zai tahkimi, kuma ga hukuncin da ya musu. Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa ya ce: ya Sa'adu, laqad hakamta fihim bi hukmillahi min fawqi sab'ati arqa'atin. Ya Sa'adu, wallahi kayi hukunci wanda wannan hukuncin haka yake har a sama ta bakwai. Wato wannan hukuncin da kai shine hukuncin su, kamar yadda yake a cikin wasu ruwayoyi da suka zo, manzo Allah ya faɗa haka. Wa amara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi inzalin rijali minhu, sai manzo Allah ya umarni da a fito da ainihin mazajen daga cikin su. Wa kanu, sun kasance a wannan lokacin su wannan mazaje 900 rajulin, wato mutum mazaje 900 ne, mutum 900. Faji'a minhum ila Madina, sai aka zo da su garin Madina. Wa qusima al-amwal, sannan aka raba wannan dukiya tasu a matsayin ganima. Wasturiqa dhurari wan niswan, sai kuma ya zamanto aka bautar da, wato aka riƙi ainihin yara da mata a matsayin wato ainihin bayi, aka kame su kamar yadda yake a al'adar yaƙi. To wannan ta wannan fuska kenan abin da ya faru a wannan lokaci bayan an yi wannan mufawada, an yi wannan tattaunawa a kan abin da ya faru tsakaninsu a wannan lokaci. Walamma ji'a bil asara ila Madina, wanda za mu tsaya a nan insha Allahu, za mu ɗora a zama na gaba ci gaban me ya faru bayan an kama su. Za mu kwana a inda aka kama su aka tafi da su a matsayin ribatattun yaƙi.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.